Jama'a, assalamu alaikum, kuma barkamu da wannan lokaci. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Baƙonmu na Mako. A yau muna tare da Alhaji Sabo Bakin Zuwo, ɗan majalisar dattijai na jam'iyyar PRP daga jihar Kano wanda ke Lagos. Alhaji Sabo, barka da zuwa.
Yawa, barka ka dai.
A cikin lokacin da wannan siyasa ta zo, ko kuma in ce a cikin 'yan watanni kaɗan da suka wuce, mun ga wani irin yunƙurowa da ka yi, wanda inda a ce wata sarauta za a baka, sai a baka sarkin yaƙin Arewa.
Na'am.
Menene ka gani ya sa kai tunanin cewa lalle ya kamata a samu wanda zai tashi, ko kuma lalle ya kamata a yi wani yunkuri na kare Arewa?
Eh, wato na riga na faɗa muku, na ce Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Najeriya ƙasa ce mai ƙabilai da yawa. Misali, muna da ƙabilai kamar 320, kuma waɗanda suka fi yawa su ne Hausa da Ibo da Yarabawa. To a cikin wannan matsayi da muke ciki, lokacin da Turawa suka zo ƙasar nan, suka munafinci, suka ba mutanen kudu ilimi, mu suka hana mu. Bayan sun hana mu kuma, sannan suka haɗa baki duk arzikin ƙasar nan aka kwashe, ya zama da cewa suka bar mu holoko. To a holokon da aka yi, sai kuma ya zama da cewa bayan an samu mulki, an samu mulkin kai, Bature ya tashi, sai kuma ga sababbin Turawa suna nema su zo su afka mana, su ne mutanen kudu. To an samu mutane irin su Firmiya wanda suka yi ƙoƙari suka kafa 'yan Arewa su ja Arewa. An samu iya ƙoƙarin da su Tafawa Balewa suka yi don jawo 'yan Arewa su shiga tarayyar Najeriya, su samu aiki a gurin da sauransu. Da irin yaƙin da su Aminu Kano suke yi don ganin martabar ƙasar nan da kuma musamman ma mutanenmu Arewa. To muka ga cewa to me za mu iya yi a tarihinmu na siyasa? Dama mu a tarihinmu na siyasa, musamman ma ni, kai ka san ni ba tsoro nake ji ba. Tun lokacin mulkin Turawa muka fara siyasa. Bayan mun fara siyasa, sannan muka shiga kurkuku don cewa mun yi wa gwamnatin Ingila rubatsi. Sannan daga wannan muka zo aka yi ta rigingimu har soja ya zo ya karɓi mulki. Da soja ya zo ya karɓi mulki, daga wannan lokaci ma ba mu ƙyale wannan ƙasa ba. Kullum muna magana akan abin da zai cuci Arewa. Sannan muka shiga maganar zancen cewa ya kamata yan Arewa su kula irin kame yara da ake yi, irin Secret Society, wato jam'iyyar asiri, wanda ni na fara motsawa har mutanen Arewa suka gane cewa ya kamata lalle ashe akwai yara da ake sacewa, ana yin tsafi da su, ana tafiya da su waɗansu wurare ana karkashewa. Sannan a wannan lokaci muka motsa jam'iyyar ma'aikata akan cewa lalle yan Arewa su shiga ciki, domin kar a zo a bari mutanen kudu kamar irin wannan masifa da suke nema su haddasa yanzu, a nemi waɗansu mutane kuma wanda za su kare mutuncin babu. To har Allah ya sa aka zo zaɓe, sannan muka yarda cewa mu tafi tare da Malam Aminu domin ƙoƙarinsa na gama ƙaunar ƙasa. Don haka da na zama shugaban dattijai na PRP a cikin Majalisar Tarayyar Najeriya, ganin cewa matsayin da muke ciki, ga farfesawa ne, ga doktawa ne, ga waye, duk daga kudu, duk abin da ya shafi arewan aka zo sai mu ga cewa ba sa so. To don haka muka ga cewa to ashe kuwa idan muka bari ba mu yi wani abu don ceton ƙasarmu ba, to tarihi ba zai gafarce mu ba, haka kuma ba za a yarda cewa mu mutane ba ne. Ba na mantawa akwai lokacin da aka kawo maganar zancen mutanen Arewa ya kamata ma wato fasfot ta zuwa haji kurum. Mutanen kudu suka tashi suka ce, mutanen UPN suka ce ba su yarda a buga wata fasfot don kurum wai a waɗansu mutane wata kabila a ɗaure musu gindi suna zuwa Maka ba. Muka yi ta muhawara dai a lokacin ne ƙoƙari mutanenmu na Arewa muka zauna, sai da aka yi ƙuri'a aka yarda cewa a yi fasfot, su ma in suna so nasu za su je wajen Pope of Paul ko wajen Archbishop of Canterbury ko wane ne zai su je su yi. Don haka kullum abin da ya shafi Arewa muna magana. Ba zan manta da cewa haka kurin an zo maganar zancen lafiya, sai aka ce a ɗauke miliyan 20 a ba Lagos, wai sharar da take Lagos su kwashe. Muka zo ƙuri'a, to abin haushi mutanen NPN duk sun tashi a teburinsu, sai mu 'yan kaɗan a ciki. To muka tashi muka ce mu PRP ba mu yadda a ɗauki miliyan 20 bayan miliyan dubu dubu da aka karkashe a wannan gari, sannan isa ga mutanenmu gidan kara suna fama da wahala, da 'ya'yanmu da cikin talauci da rashin makaranta da rashin ilimi.
Sannan ya zama da cewa a ɗauko miliyan 20 a kai. To da aka yi ƙuri'a suka kada mu don mutanen mu sun tashi. Sannan a wannan lokaci dai na fake su har Allah ya sa aka zo wajen minister education, wajen ilimi. Nan sai na ce to mu ma sai a yagi miliyan 20 a kawo arewa. To a nan ko aka yi sa'a, mutanen NPN sun zauna da GNPP wanda suke goyon bayan arewa, ba na ɓangaren Waziri wanda suke goyon bayan Awolowo ba. Muka je muka yi ƙuri'a, Allah ya sa muka samu miliyan 20, miliyan 50 aka kawo arewa don raya ilimin arewa. To haka dai muke ta tafiyar da lamarinmu.
Alhaji Sabo, a cikin tsarin mulkin Najeriya cewa aka yi dole ne jam'iyyun nan su zama jam'iyyu ne na ƙasa, saboda ya zama na duk wani abu wanda yake za a zartas a majalisu ya kasance an zartar da su ne saboda amfanin ƙasar nan baki ɗaya. To sai gashi kuma yanzu an zo an ce wai an yi jam'iyyun na ƙasa, amma kuma a majalisa ɗin sai kowa ya tado da magana wanda yake ya shafi ɓangaren da ya fito ne. Wannan yana nufin cewa an
Akwai abin da ya faru, su dai raina mu suka yi, wai ba mu da digiri. Saboda haka yanzu idan mun kawo shawara cewa a gada a Sokoto ko a kai kuɗi saboda a taimaki mutane a kafa ruwan famfo a Bauchi ko kuma a kafa a Kaduna ko a kafa ina, sai su dinga ganin cewa ba mu cancanta a ba mu ruwa mu sha ba, don mu 'ya'yan abin nan makafi ne ko kuma masu cin goro, muna zaune ba mu da wani martaba, har ta kai ma wato mun zama abin dariya. To shine muka ce to shikenan, Najeriya ɗaya ne amma kowa san gidan ubansa. Dan haka ko da ba mu da ilimi amma muna da yawa, Allah ya mana arziki a yawa. In an tashi ƙuri'a da mutanen arewa za su daure, duk mulkin da za a yi sai abin da muka ga dama za a aiwatar. Kuma suna jin haushin mu cewa wai mutumin da ya fito daga Najeriya wanda yake mulkin Najeriya dan arewa ne, don haka ba shi da digiri, ba shi da wani experience, don haka su suke da professor. To a nan muka yi lissafi muka ce to ai mu Allah ya kiyaye mu da digirin da mutum zai raina iyayensa, Allah ya kiyashe mu da digirin da za a waye gari mutum ya ce ba Allah, Allah ya kiyashe mu da digiri din da za a waye gari mutum ya ce ba zai kuɗi ba sai ya yanka yaro ya fitar da hantarsa, Allah ya kiyashe mu da digiri da mutum zai tashi ya raina mata ya ce kar a ba su dama su yi ƙuri'a ko a ba su yanci, Allah ya kiyashe mu da digiri din da mutum zai duba kabilar mutanen da Allah ya halitta ya ce su ba su cancanta su zama kuɗi su zama sun samu arziki ba. Har ta kai matsayi ma an nuna mutum arewa ne aka ce wannan maloniya ne, sai su ce wai kuɗi sun yi batan kai. To irin waɗannan abubuwa da mun tafi da niyyar cewa a je ya kamata Najeriya a ɗinke, a duba wurin da ba shi da kyau a gyara, sai kuma muka ga cewa sun nuna mana kabilanci. Akwai wata rana ran da Awolowo zai zo, bana mantawa, a duk mutumin da aka gan shi da hula Hausawa a lokacin a Lagos sai an jefe shi da marmara, har wanda yake UPN din ma in dai ya zo daga arewa sai an jefe shi. To kaga ka an matsa ma dole sai ka kaunaci yan uwanka. To wannan shi yasa muka ga cewa ko da za a gudanar da jini na ni a Lagos na abin da duk shafi arewa da mata da maza da suke zaune babu ilimi, babu duk ayyukan gwamnati mutane sun karɓe, sai dai yan kaɗan ne mutanen mu suke ciki. To ya kamata mu bar tarihi ko da za a gudanar da jinin mu. Shine dalilin da isa ka ga na dage cewa lallai ne abin duk da za a yi sai an raba wannan abin da ake kira national cake, wato wannan abin nan Albarkar ƙasa kowa ya samu, babu wani wanda zai ce ta ubansa ce shi kaɗai Najeriya, ko dan yana da ilimi ko dan yana da ya je university ko professor ne shi.
albarkan ƙasa.
Wannan shine ainihin abin da tarihi daman abin da yake so, ka yi aiki nagari, ka kyautata wa mutane. In ka dubi yawan mata a nan Najeriya ta Arewa wanda yake yan kaɗan ne suka samu damar da suka je makaranta aka ba su aikin da za su yi. Kusan ma da can ma ci aka yi mutanenmu mata ba su cancanta su yi ƙuri'a ba, su ne suke fama da wahala, su suke renon mu, su suka haife mu, su ne kuma suke renon 'ya'yan da muka haifa. Sannan a wayi gari a ce mu ba ma su matan ba, mu kanmu ma za mu zama tashi mu zama bayan waɗansu. To Allah ya sauke wannan abu, shine dalilin da isa kuma ba za tsayawa za mu yi mu ce mu ta abin nan ba, mu fito mu yi aiki da gaban mu da lafiyar mu. A lokacin da aka zo maganar revenue allocation, wato ran raba arzikin ƙasa, suka shirya cewa gwamnoni su kwashe kuɗi ya fi federal government. Mun anan muka ce mu ba mu yarda ba, domin na fahimta da jiragen sama da sojoji da 'yan sanda suna buƙatar a taimake su, kuma ƙarƙashin federal suke. Kuma mun fahimta cewa ruwan sha in za a kawo daman arewa mu ne ba mu da shi. Mun fahimta cewa in za a university arewa daman ba mu da university. In za a ƙara primary school duk ƙasar mu za a kawo. Lafiya wajen sha'anin ciwe-ciwe kowa ya sani ma rigima ma in ka tashi dai in dai za ka rushe gidajen mutanen kudu sai dai ka ɗauko bom, don saboda duk dutse suka yi da air condition da sauransu. Mu ko daman kana so ka tada hankalinmu a shana ma in ka ɗauko ka kunna mutanen ƙauye sai ka kashe su. Saboda haka rayuwan ma mutum ma ba ma ƙoƙari yake yadda zai ruwan, ba maganar ruwan wanka yake magana ba.
Mutanen ƙauye a ƙasar nan yadda ma za su samu ruwan da za su sha a shi suke yaƙi a kai, ballantana wanda za su yi wanka. Domin ka lura za ga cewa mace ta ɗauki tulu tun da safe har zuwa la'asar bata cika tulun nan ba. Sannan in an samu mutane marasa imani, gwamnonin da ba sa ƙaunar jama'a, suna so ma abin da suke buƙata in an ba su kuɗin su siyo makami ko su sha giya da kuɗin ko su tara 'ya'yan iska, a dinga a kafa gidan gwamnati, a taro abokai, a zo a yi abin da ake kira get together, a zo a sha giya, a yanka raguna, sauran talakawa kuma ko oho su mutu. To shine dalilin da yasa muka ce to shi Shehu Shagari za mu yi masa gargaɗi, za kuma a ba wa gwamnatin tarayya kuɗi mai tsoka. Muka ba shi kuɗi isassu ya duba inda ba shi da ba inda ba ci gaba, lallai kawo ci gaba. Dole ne yaran mu ƙanana da suka taso ya zama sun tashi a cikin rayuwa mai kyau. Kullum a ce da bante da jangwado da sannan gida mara kyau a arewa ana mana dariya. Wannan abu ba za mu iya bari tarihi ya tsine mana albarka ba. Mutukar ina cikin majalisa, mutukar za a cuci arewa, ba zan goyi bayan wanda zai cuci arewa ba. Kuma ko mutum yana aman dictionary, ba ruwanmu da shi. Idan ya ƙari turancinsa ya gama, za mu haɗe gaba ɗaya mai ƙuri'a mu kada kafiri a gurin. Ba wani abu da mu muke shakka a ciki. In tarihin siyasa ne, mun zagi sarauniyar Ingila, mun yi yaƙi, mun shiga kurkuku, mun yi me to mun gama da Bature ma, ballantana wani mutum zai zo a ce bayan Bature ya tashi mu sake samun sabon Turawa. Duk ƙarya ne. In ka tsaya kan gaskiya, babu abin da ba za ka iya yi ba. Saboda haka yanzu waɗanda muke magana zancen yan university wanda suke zaton za su zo su taimaki mutane, ƙarya su ne ma suke haddasa fitina. Lokacin da Iransi ya karɓi gwamnati, suka zaga suna cewa wai su yi faifa, su yi menene kaza kaza, ƙarshe suka tura shi rami aka kashe shi. Lokacin da Gowon ya karɓi mulki, su ne the same people dai suka tafi suka ringa zuga shi, suna cewa wai wane ne professor, wane zai ka takarda, a yi meye, a yi kaza. Ana gamawa shikenan, ana rushe ki suka tafi, sai suka koma gun Murtala, suka je suka ringa yin wannan. Haka dai kuma the same thing bayan an koma mu lokacin za a mai da mulki farar hula, aka kirawo su aka ce su zo su shiga siyasa in yan halal ne su, suka ki shiga. Sai da aka gama kaf sai suka zago gun PRP, suka samu gidaje gwamnan na nan na Kaduna, sannan suka samu na Kano mai zallaka da san haɗama, suke nan suka makale gindin su, suka ringa zuga shi har suka tura su a cikin rami. Shine matsayin da muke ciki.
Sannan Alhaji Sabo, an ce duk wannan babatu da kake yi saboda kana so ka zama gwamnan Kano ne.
Gwamnan Kano, ai ni na fi gwamna yanzu. Sanata na Federal Republic of Nigeria, gwamna shi fa gwamna iyakacin sa fa Kano. Iyakacin sa kenan. Ni ko yanzu president idan yayi abu kaza sai in ce ba daidai ba ne. In zan tashi magana sai in yi magana akan Lagos, akan Kano, akan Kaduna, akan Bauchi, akan Sokoto, akan Anambra, akan Kwara, akan Niger, akan Gongola, akan state ɗin nan 19 ina da hannu. Kuma ina cikin kwamiti guda takwas. Ina cikin kwamitin soja, defense. Ina cikin kwamiti na finance. Ina cikin na police da internal affairs. Ina cikin kwamiti na labor and productivity na ma'aikata. Ina cikin kwamiti na foreign relation, ina na kula da ƙasashen waje. Kwamiti wanda nake serving a Senate a Najeriya guda 10, ni party leader ne. Kuma a Najeriya babu abin da za a yi sai an kira ni. Dole ne wannan a matsayina na party leader PRP mai wakilai wanda aka zaɓa a federal, ko da yake waɗansu sun tafi santsi, waɗansu sun ƙi Allah, amma duk da haka 'yan kujerun da nake da su a Senate da su ne muke haɗawa Shehu Shagari ke mulki. Domin NPN da suka je suka haɗa baki, suka haɗa da NPP, sai NPP ba su da amfani, dan an zo ƙuri'a ba sai musu, sai duk abin da suka kawo suka suke. Gashi sun ba su ministoci, sun ba su mai, amma duk da haka da an kawo saboda tsananin kawai an kawo kishin addini, an kawo har haɗa rigimo a ciki, sai muka ƙuri'ar nan tamu ta cikin Senate ita ce idan muka jefa muke balancing power. Saboda haka sai muka ce to shikenan, mu ba yaran kowa ba ne.
To me me yasa kuka ƙi
Ba ruwanmu da NPN, ba ruwanmu da NPP, ba ruwanmu da GNPP, amma duk abin da zai taimaki Najeriya lallai ne, musamman ma arewa, mu goyi baya.
To me yasa jam'iyyar ku ta ƙi yadda a yi wannan, ta haɗa gwiwa da NPN ɗin a gwamnati?
Eh, abin da yasa mun kawo shawara muka ce a yi gwamnatin gaba ɗaya, wato NPP da GNPP da PRP da NPP da duk gaba ɗaya da UPN, a ba mu kowanne, a ba su da ministoci, a ga cewa an samu zaman lafiya a Najeriya. Awolowo ija mutanen Waziri Ibrahim da su suka ce ba su yadda ba su shiga gwamnatin Bahaushe wanda yake kamar Shehu Shagari. Sun ce to shikenan, tunda kun ce ba za ku shiga ba, mu ma ba za mu shiga ba, amma kuma fa ba za mu tada hankalinsa ba. Ku je mu je mu zauna ba gwamnatin, amma kuma wanda duk ya kawo abu na taimakon jama'a to mu goyi baya, mu ba yaran kowa ba ne. Haka muke a cikin majalisa. Yau in Shehu Shagari ya kawo abin da ba daidai ba, za mu gaya mara wannan ba daidai ba ne. In ya kawo abu wanda zai taimaki mutanen mu, a guje mu ne a gaba, in yaƙi ake a gaba sai dai a kashe mu.
Wannan shine matsayin mu a cikin majalisa. Ministoci ko ba ma so, tunda waɗancan sun ce ba sa so, domin kar mu karɓa su ɗauka cewa dan ministan muka shiga. Malam Aminu ya ce, ya gaya mana, ya ce wannan jam'iyya tamu ba jam'iyya ce wadda muke son gwamnati yanzu ba. Muna so mun samu, amma mu ci gaba da aiki har Allah ya sa mutanen talakawa su fahimce mu. In ka lura za ka ga cewa lokacin da muka karɓi gwamnati Kano da Kaduna, waɗannan mutane suka je suka yi mana tawaye da Balaraba da Shirimi. Muka ce to shikenan, Malam Aminu baya son sata, baya son zamba, baya son kwaɗayi, baya son cin mutunci, baya son wawure dukiya a treasury, baya son cin mutuncin ma'aikata, baya son zagin jama'a, baya son a kwata wa 'yan makaranta, baya so a ɓata wa malaman makaranta, baya so aka mutanen nan duk abinda Malam Aminu yake faɗa musu suka iya da. Yau gashi nan duk sun shiga cikin haɗari.
Ka ce Ka ce duk abin da za a yi a Najeriya kana ciki.
amfanin mulkin su? Yes.
Daga nan zuwa yaushe za a sami ƙarin jihohi a ƙasar nan?
Well, abin da ake ciki, Kaduna dai za a samu Kaduna, in Allah da za a samu jihar Kaduna, wadda yake mutanen Katsina za su abin nan da Zaria za su samu gwamnatinsu. Kuma Kano insha Allah za mu samu state ko a raba tsakanin uku ko huɗu ko biyar, ya danganta ga shirin da muka yi. Kuma za a duba kamar Sokoto, su ma za a ba su state nasu, za su raba kamar uku ko huɗu.
Zai kai kamar wani lokaci?
Daga nan dai zuwa kafin 83 duk za mu gama shirye-shirye insha Allah. Za mu zo a tara duk political party, kowanne su faɗi abin da ya dame su, mu duba area din da muka ga cewa ya kamata a yi. Mutanen Middle Belt ma wajen su Kafi ɗin nan da su waye, su ma suna so su balle a yi masu jihar su ma, domin ko suna da yawa, suna da faɗin ƙasa da sauransu. To in an duba kamar Borno da su abin nan su ma da duk dai inda ake buƙata na gaskiya za mu zauna a yanki, domin bai kamata a ce an yanka Oyo da Ondo da Ogun da Lagos da Bendel duk gaba ɗayanta bata kai Kano ba, duk gaba ɗayansu. Sannan ya zama na cewa suna da state guda biyar, mu Kano ko ɗaya ba mu da shi, ko Kaduna ba mu da shi. Kaduna akwai wajen mutum miliyan 6 ko 7, a ce a banta ta dunkule. In an tashi ba da miliyan 1000 muka daga Legas za mu raba kuɗi, to za a ba da miliyan dubu dubu sau biyar a inda UPN suke mulki. Idan ka zo kuma nan Kaduna, to miliyan 1000 za a bayar kawai. Can haka kuma Kano komai yawan mu. Saboda haka ana mana dariya, mu wawaye ne, ba mu san abin da muke ciki ba. Shi ko ainihi wannan kuɗin mai da arzikin da Allah ya bamu, ya kutu da zubar jadu da lu'ulu'u da mai da muka samu, duk ba na uban kowa ba ne, na Allah ne. Su mutanen kudu sanda babu wannan man da gyaɗanmu da auduganmu da riɗi da wake da kayanmu suke cin abinci. To san yanzu an zo kuma ba wani shegen da zai ce wai area ɗinsa a nan ne aka kawo wani abu da ake ci. No, babu.
A yau akwai mutane da yawa da suke jin cewa babu wani ɗan majalisa na tarayyar ƙasar nan da yake bauta ƙasar nan tsakani da Allah irinka. Wasu na cewa ita wannan jiha ta Middle Belt da ake so a yanka daga jihar Plateau, cewa ba wani abu ne, a kulle-kulle ne na jam'iyyar NPN, saboda ganin cewa jam'iyyar NPP saboda sha'anin bambancin addini tana kuntatawa mutanen wajen wannan yanki su Lafiya, Kafi da sauransu, Nasarawa da sauransu da suke cikin wannan jiha. Shin zancen nan gaskiya ne?
Well, abin da yake ni dai kam sha'anin addini da na ga suna yin maganganu da sauransu, wannan daban ne. Ita jiha dai ana yin ta saboda abu biyu. Wannan kuɗi da muke samu a Lagos, ko ba magana addini ma, ai ya kamata a yanyanka, domin ko sun mana wayo a kudu. In suka yanka kuɗin nan fa da muke samu na mai, ba na uban kowa ba ne, na Allah ne. Idan muka raba jihar, wato za mu samu ribin wannan kuɗin. Kaga 'ya'yanmu za su shiga cikin jin daɗi da sauransu, da makaranta da university da wajen stadium da jin daɗi da sauransu.
Yanzu kana nufin a cewa a manta da batun cewa ko bambancin addini ne ko wani sharri ne na NPN take so a yanka?
Ba wani zancen ƙarya ne, duk ba wani zancen sharrin NPN ko NPN ko PRP ko waye dai, duk dabarar mutum yana buƙatar ya ga mutanen ƙauyen nan. Ai a Jos ɗin ka je mana gani, mace za ta zo da fatar biri tana goyo, mutum an huda masa kunne yana shafa mai a jiki. Ai ba wanda yake son ya ga kabilarsa haka. Ina son ya ji daɗi shi ma, ya zama da cewa ya sa kaya da sutura da komai. Mace ta ɗau itace, abun kunya, ba taɓa yin sa a duniya irin wannan ba. Ka je ka ga mace ta ɗau itace, ita ce kuma za ta je ta girki ta ba wa mijinta abinci. Wannan ai masifa ce. Ya kamata ma mu gane, ko ba magana addini ma, ya kamata a gano cewa yanka jaha zai kawo ci gaba da gwamnati kusa da jama'a. Yanzu local government nan da ake yanka kuma shi magana addini ne? Dan mutanen Kafi da Lafiya sun ce suna son a ba su jihar kansu, haka kullum za su zauna cikin wahala, kullum cikin bala'i. Ba wani to wai hana? Ai ba a yanzu din ma ba wanda ya sai hana mu addini, ba kuma wanda ya sai hana su addini.
Amma abin da za a duba shine kuɗi ne ga su nan a zube, da port wannan da ake kuɗin fito da ake kawowa da kuɗin mai da ake samu suna nan, wato baya da za a iya da su, jihar ake kawowa. To idan babu kun dunkule ga Imo da Anambra, yan kankana ne, har yanzu wasu na neman wai jiha biyar a cikin Imo da Anambra. Yanzu a wanda suke nema a yi musu jiha biyar a cikin kuma garin nan Riba da Cross River, wanda ba su fi miliyan 1 ba. Akwai yanzu kabila, akwai mutane kamar uku, jiha uku ake so ma a yi. To yanzu wannan garin da bai fi Ɗan Batta ko ya fi Funtuwa ba yana neman state, sannan a ce a waye gari duk mutanen Kaduna State a ce su dunkule gu ɗaya, Sakkwata wajen su miliyan 9 su dunkule su zama ɗaya, shikenan darajarsa ɗaya da guntun gari kaman Ondo. Wannan ai ya kamata ma mu yi tunani. Don haka ni na fi so ko state 50 za a samu arewa a same shi, wanda ko zai yi magana addini duk ya kare. Komai tsiyarka sai ka zauna da Kirista a Najeriya, komai tsiyarka sai ka zauna da Musulmi a Najeriya, ba za ka iya korarsu ba. Don haka dole ne mu zauna, ko za su nuna bambancin addini ko za ka nuna bambancin meye, dole ka zauna da ɗan uwanka. Duk sojojin ma da suka zo suka yi mulki, ai a Supreme Military Council nasu da Kirista da Musulmi. Tun zamanin Tafawa Balewa ya zauna da Kirista da Musulmi, su Mbadiwe, su Maitama Sule, su waye kaza kaza. Da shi Ironsi ya zo, shi ma ya tattara su, ya jawo su Dan Juma, ya jawo su Murtala, sannan ya hada da nasa mutanen da Kirista da Musulmi. Da Gowon ya zo haka, shi ma ya zo ya hada Kirista da Musulmi, haka aka yi Supreme Military Council. Da shi Murtala ya hau, shi ma ya kirawo su, don shi ma don ya sa Minister of Defense Bisalla Kirista ne, sannan ya sa Chief Army of Staff Dan Juma Kirista ne, ya sa abin nan foreign minister wanda yake shine Joe Garba Kirista ne, ya sa wane ne admiral wane ne na ruwa duk Kirista ne. Duk waɗannan abubuwa GOC da su haka duk suka taru gaba ɗaya da Musulmi suka kafa gwamnati. Haka kuma yanzu Shehu Shagari shi ma da ya zo ya kafa gwamnati ya kirawo dukkan kowanne, duk ya kira mu. Wanda suka ce sun ki suka ware, amma duk da haka din NPP din ai duk mutanen su ne wanda suke zage-zagen suna nan, su ne suka karɓi ministocin a ciki. Me nama a ciki? Saboda haka abin da muke neman ƙasar nan lalle kar a cuci kowa, kowa ba shi damarsa da yancinsa, musamman ma mutanen arewa. Duk wanda ya je kawo bambancin kabila ko sai dai har ka mutu kana kallo sai an yi musulunci, kuma har ka mutu kana kallo sai an yi Kirista. Babu yadda za ka yi.
Menene ra'ayin majalisar dattijai a game da rikicin da ya shiga tsakaninmu da ƙasar Kamaru?
Well, a nan gun ni kullun Shehu Shagari nake ganin nake jin haushinsa. A constitution kashi na 5, idan yana so a yi declaring yaƙi.
Tsarin mulkin mu kenan kake?
Eh, tsarin wato abin da yake cewa wannan kashi na 5 din cewa president cannot declare war without authority from the Senate under section 5. Ba dama a yaƙi sai ya zo majalisa bisa kashi na 5 ya tambaye mu izini cewa yana so zai yaƙi da kaza. To a nan akwai cin kashi da ake mana da yawa. Sun je kwanaki aka je aka make garuruwa a Sokoto, aka ce an kama ƙauye. A nan kuma aka ce an samu masu kisan cin kifi a Borno, aka harbe su, aka karkashe mana mutane. Yanzu kuma sun koma geɓe Cross River suna yi. To Ahmadu Ahidjo da Kamaru da Gabon da waye duk waɗannan gaba ɗaya su sun isa masu tare Najeriya. Najeriya mu ne na biyar a arzikin mai a duniya, daga Saudi Arabia, daga Kuwait, sai Libya, sai Abu Dhabi, sai Najeriya. Haka kuma a wajen sha'anin yawan kabila mu ne na takwas a duniya. Sannan ya zama na ƙaramar ƙasa kamar Kamaru, sannan a ce wai ta zo wai har ma suna harbe, har ma wai Najeriya tana ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya, tana ƙara a wajen abin nan Organization African Unity. A wannan ma abin kunya ne.
Kai kana nufin inda kai ne?
Inda ni ne wuta sai an kamo Ahidjo, Ahmadu Ahidjo, sai an kamo shi wallahi da rai.
To ni yanzu tambayar da nake maka ita ce, majalisar dattijai tun da yake ba kai kaɗai ke cikinta ba, ba shakka ra'ayoyi za su bambanta. Amma bayan don kun ƙara shawarwarinku, wace shawara kuka cewa
Yanzu
ga abin da ya kamata shugaban kasa yi?
Shi Shehu Shagari dai yana roƙon mu cewa a yi a hankali don Allah kaza kaza. Waɗansu suna cewa ko Faranshi suna bayan wane ne.
Kamaru.
Faranshin banza a lokacin yaƙin ma a na duniya Faranshi waye? Cikin minti 20 Hitler ya doke Faranshi, minti 20 aka doke su. Kuma kafin ma Faranshi zo su cece su, ban mu doke Gaban da wani zancen Kamaru da wani zancen banza ba kawai. Kai dai kawai yanzu yaƙin Najeriya da aka yi, ai Faranshin sun taimaka, ba su taimaki ba ya fara ba, ba su zo sun an kama sojan haya ba, amma ba a ci yaƙin ba ne, ai an ci. Kuma mu ba mu da kowa ne a duniya wanda yake Rashi muna da Ajaokuta, suna da project da tsakaninmu da su. Duk man ɗin da ake ɗiba na Najeriya ba Amerika ba ne. A zo man a ce za a jefa gidan man, ka gani idan Amerika za su ƙyale.
Ko kuma in president yana so shi ba zai iya signing defense pact ko da Soviet Union da Russian da abin nan ba? Faranshin ma me za su yi mana ne? Ka tambayi Nigerian Army, ka ji labarin cewa gaban da waɗannan Kamaru za su iya mana wani abu? Wannan zancen banza ne kurum, military propaganda ne cewa kar ku hada musu, wallahi ko faranshi sa saka mana kaza kaza. A buga man. A cikin shari'ar Musulunci da Kirista akwai inda aka ce ka kare mutuncin ƙasar ka koda za ka mutu. Allah idan ka kai ranka ya salwanta a ciki, ka mutu hero, jarumi da kuma mai ceto ƙasar ka. Haka za mu zauna kawai wannan ya zo ya ƙwace wani gari a Sokoto, wannan ya zo ya ƙwace wani gari a ƙasar Riba, wannan ya ƙwace a Maiduguri, wai muna tsoron mutuwa? Mutuwa ɗaya ce, kowa ma zai mutu. Duk wani mai rai matacce ne, kuma dole za a koma ga Allah. Dole mu kare mutuncin ƴaƴanmu da matanmu da sauran ƴan uwanmu. Wannan ni ban yarda da cewa wai wani faranshi zai zo. Faranshin wofi, su zo mana a buga.
Alhaji Sabo, yanzu mutane sun fara wasu wasan, shin da jam'iyyar PRP da 'yan santsi wa suka fi magoya baya?
Wal, 'yan santsi dai ka san daga ɗan kwangila sai kwamishana, sai ma'aikatan gwamnati masu kwaɗayi. 'Yan santsi kenan, kuma yaran Awolowo ne. To saboda haka ka haɗa.
Kana nufin kace ba su da jama'a?
Ai ba su da jam'iyya. Na farko ba su da jam'iyya sai UPN, kuma ba su da yawa. In ka duba ba an ce da ba sun ce yanzu a kori Balaraba za su taki duniya ba. Ba zuwa suka yi ga Kano suka ɗaɗɗebo waɗansu almajirai suka ce za a yi sadaka a Kaduna, suka zo shine aka dinga demonstration, aka da 'yan sanda suka jefa taya gas. Shiru kake ji, wata taya da agogo, wani yaya da kekensa, wani yaya da abin nan babur ɗinsa, ana kira a caji office, kowa ya zo ɗauka kayansa. Kaga ƙara ganin wani shege ya magana, duk burga ce. Daman PRP mu ne in mu ne muna bayan Balarabe, NPN ba ta isa ta kore shi ba. Amma tun da ya zo ya zagi mai gidansa, ya zagi jam'iyyar, daga ran da aka kore shi, to ai shikenan, ai dama muka tura muka ce ku wuce da bugidaje kawai, kuma dole ne za su wuce da shi.
An ce shi mataimakin gwamnan Kaduna Alhaji Abba Rimi yana ta zagaye-zagaye, yana so ya koma jam'iyyar.
Zagaye-zagaye.
Gashi kuma Gashi tsaya in ƙara tambayar ta mana.
Oho, mu dai ba.
Gashi kuma ana ganin cewa watakila shi zai zama gwamnan an tuɓe Balarabe. To ba za ku ina zuwa, ba za ku yi ƙoƙarin ku samu kuma da shi din ba?
To in an tuɓe Balarabe
Kaga kun samu gwamna kenan.
A gwamnan wa?
A PRP.
Idan ka san idan mu ba ruwan mu, mutum ne baka sani ba, barawo ya shigo cikin gidanka. Shikenan Allah da ikon sai tafi waje yiwo sata, sai aka buge shi. Kuma sai ka shiga rigima. Ba Allah ya taimake ka ba ma matsiyaci ya fita. Saboda haka mu ba ruwan mu ba A Najeriya bari in gaya maka kai, bari in gaya ma matsayin PRP.
Ayo, ai wannan naku ne da.
Duk wani wanda yake da mukami a cikin PRP bai gagara mu kore shi ba idan yayi mana laifi, domin mu ne ba mu ba da hanci aka zaɓe mu ba, mu ne ba wayen mu ne yasa talaka suka zaɓe mu ba, mu ne muka kawo manufa ta kirki mutane suka zaɓe mu. To idan mutum ya ce zai ci amanar talakawa, daman ban mu ce PRP ita ce jam'iyyar mulki za ta yi mulki yanzu ba. Dama mun ce mutane za su fahimce mu amma da wani tsawon lokaci.
To yanzu ya
Insha Allahu za mutane ko suna fahimta mu, domin ko duk a NPN ɗin nan da UPN ba ka ce ba rigima ba, akwai ta, amma imanin su bai kai su kori gwamna ba, imanin su bai kai su kori minista ba, imanin su bai kai su yi yadda muka yi ba. Dalili ko shine mu idan mun kora ba mu rasa komai ba, dan ba mu ba da komai kuka zaɓe talaka suka zaɓe mu ba. Shi yasa kaga PRP ta kowa ƙarfin rai da kuma biyayya.
Ya kake ji yanzu da aka ce gwamna Rimi ya kada kai a shari'ar ku?
Wace shari'ar?
Da wadda ka kai shi ƙara.
Wanda na kai shi ƙara? Ai na appeal zuwa Federal Supreme Court. Shine kotunsa, shine ta ƙarshe. Dan ma an je kotun Kano an ce Sabo ya je, an ɗauke kaza, an ɗauke kaza, wannan shine lasin. Ai akwai sauran kotu. Akwai Federal Supreme Court. Akwai saura kotu biyar. Sannan an kada ni shine wannan. Ka san kada mage bayan ka ba. Kan ka ce miyau ta tashi. Kuma ni ina so in gaya maka Rimi na fi ƙarfinsa a Najeriya. Ƙara kuma mun dinga shari'a da shi kenan har kafin ya bar mulki. Kuma shi da kansa ya san mulkin da yake ciki baya ɗaukar lauma lafiya lauyaci, kullum yana tare da dina. Kuma na gaya masa ni wuta mai cin gida in ci daji ne. Kuma matuƙar zai taɓa Malam Aminu za a taɓa PRP, ƙaryar mutum sai buzinsa. Da Rimi da Balaraba ba su isa ba, ko da man can a tarihin siyasa ba kowa ba ne. Balaraba nan muka tsince shi, Musa Musa ya kama mana jaraba, ba mu san gidansa ba, ba mu san inda yake ba. Sannan Rimi malam ya ɗauko shi daga Lagos bayan ta tariya ba shi aiki a Institute International Affairs. Sannan aka ɗauko shi ya zo aka ce a bashi gwamna, muka ce malam biyayya gare ka mun yadda. Shikenan aka zo, shikenan ya ci amana. To menene kuma a ciki? Mu ci gaba mana. Ba ga mu yaƙi, a ci gaba da yaƙi.
Alhaji Sabo, lokacin da aka ɗiban mana ya cika. Saboda haka ina mai godiya.
To ina fata ka kira ni sake ba su wuta a nan gida namu.
To madalla, na gode.
Na gaishe ka.